والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درس na takwas إن شاء الله تعالى a karatun littafin talhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wallafar babban malami al'allama al-muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Dan ba manta ba, za mu tashi tahrikul isba' wan nazaru ilayha, motsa dan yatsa a sallah da kuma kallon dan yatsa. Wato idan mutum ya zo ya zauna yana tahiya, wannan ɗan yatsar manuniya wanda ake kashiri da shi, mutum zai rinka motsa shi, kuma a lokacin da kake motsa shi, to ba za ka kalli wurin sujada ba a nan, wanda ma ɗan yatsan za ka kalla. An fahimci wannan ai. Malai cewa ya tubibu asabi'a kaffihi al-yumna kulliha kullaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan dunkule, yakan shinƙe ‘yan yatsun hannayen shi gaba ɗaya. An fahimta? Wa yada'u ibhamahu ala isba'ihi al-wusta taratan. In ya dunkula hannayen, wani lokaci wannan babban ɗan yatsan shi da al-ibham, yakan ɗora shi akan al-wusta, na tsakiya. Wannan shi ne na tsakiya, wannan shi ne babban ɗan yatsa. Kenan ya dunkula hannayen haka, wani lokaci wannan babban ɗan yatsa sai ya ɗora shi a saman nan. An fahimci wannan? Shi ne abin da malai ke nufi. Wa taratan, wani lokaci kuma yuhalliqu bihima, wani lokaci kuma yakan yi su kamar halka. Halka shi ne kai su kamar zobe. An fahimta? Wani lokaci haka annabi yake, wani lokaci ya yi halka, wani lokaci kuma ya ɗora babban ɗan yatsan akan al-wusta. To shi kuma wannan babban, wannan manuniyar, wa yushiru bi isba'ihi as-sababa, yana ishara da wannan ɗan yatsan nashi wanda yake da shi kake mutum kashi, ko kuma idan kana gaya mutum maganganu, kana mai gargaɗi, shi kake nuna. Wannan ɗan yatsan ɗin sai ya nuna shi ila al-qibla, zuwa ga al-qibla. Bayan ya nuna zuwa ga al-qibla, wa yarmi bi basarihi ilaiha, sai ya jefa ganin shi, wato kallon shi, ya rinka kallon wannan ɗan yatsa ɗin wanda yake nuni da shi. To sai malai ce wa yuharrikuha, kuma za ka rinka motsa ɗan yatsa. A nan akwai matsaloli guda uku. Matsala ta farko game da motsa ɗan yatsa ne. Malamai suna da tattaunawa game da hadisin Za'ida ibn Qudama, wanda shi ne ya kawo a tashi riwayar, yake cewa yuharrikuha, wato Asim ibn Kulayb, malamin su ne ba su hadisin, ya ce yuharrikuha. Amma sauran marwaita wajen su 10 wani abu, daga cikin su akwai Sufyan al-Thawri, akwai Sufyan ibn Uyayna, su sun ce yushir, yana nuni ne. Da haka wasu malamai sai su ce nunawa kaɗai kake yi, baka motsawa. Waɗansu malamai kuma sai su ce a'a, kana nunawa kuma sai ka motsa. Kamar yadda muka saba bayani a nan cewa Sheikh Al-Albani rahimahullah ya yi jami'i mai kyau tsakanin riwayoyin guda biyu. Ya ce waccan riwayar da ta ce yushiru, yana nuni, da riwayar da ta ce yuharriku, ya ce babu cin karo tsakaninsu, saboda kana iya kana nuni kuma kana ishara, kana ishara kuma kana motsawa. Ya ce misali hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a tsaye, a zaune, sahabbai suka yi sallah a zaune ya a tsaye, fa ashara ilayhim an ijlisu, ya musu ishara ya ce su zauna. Kaga in kai mutum ishara ya zauna, ka nuna hannunka amma akwai motsi kuma tare da haka. Da haka magana sahihiya shine za ka yi nuni kuma za ka yi motsi, wannan za ka motsa. To wannan ita ce matsala ta farko. Matsala ta biyu, yaushe ake fara motsa ɗan yatsa? Da ka fara tahiya za ka yi ta motsa ɗan yatsan sai ka ƙare gaba ɗayan tahiya, ko kuwa a'a, sai ka zo wajen kalmar shahada guda biyu kake motsawa? Wannan gaskiya ba wani hadisi ingantacce da ya zo wanda yake nuna ga lokacin da ake fara motsawa, ga lokacin da ake karewa. Da haka abin da yake bayyana, wallahu a'lam, Kana iya motsawa tun daga farkon tahiyar ka har ƙarshe. An fahimci wannan. Wannan sannan abu na matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku, yaya ake motsawa? Shin ana motsawar sama ƙasa sama ƙasa ake yi ko dama da hagu ake yi? An fahimta? To shi ba wannan ba nassin da ya nuna, ba wani nassi da ya zo da ya nuna cewa sama za a rinka yi, ana yi sama ana yi ƙasa, ko dama ake yi da hagu, dama hagu dama hagu. An fahimta? Shi yasa malamai suka yi ta maganganu game da wannan. Abin da yake cancanta, wanda ɗaya daga cikin ɗaliban Albani yake cewa, Albani ya kula cewa ɗan yatsan yana motsa ne, amma yana motsa shi kaɗan, yana motsa shi kaɗan, kamar ba sosai ba. Zai ɗin kana yi sosai zai zama kamar kana wasa. Misali yanzu mutum zo yana haka, wanda ya ganka za kamar kana wasa, ko kana ta haka za ka kamar kana wasa. To ya zama to yana tsaye, amma ɗin kana ɗan ishara da shi yana motsawa kaɗan kaɗan. Wannan shi ake so. An fahimta? A kowanne ma za ka gansu abun ma zai baka dariya. Za ga wani ma haka yadda ka san yana kaɗa wani abu ciki, yana kaɗa hura ko yana motsa wani abu, sai ka haka kawai mutum yake ne. Kuma wani za ka ga biyu yake, hannaye guda biyu. Annabi ya ga wani yana ishara da guda biyu, ya ce mishi ahid ahid, kai guda da kai da ɗaya, kai da ɗaya. An fahimci wannan ko? Yad'u biha, annabi yana addu'a, wato yana addu'a da wannan dan yatsa din, min awwal tashahhud, tunda afwan, wa yuharrikuha, mai sallah zai rinka motsa dan yatsa din. Yad'u biha, shi mai sallah din yana yin addu'a da wannan mu da a lokacin da yake motsa dan yatsa, min awwal tashahhud, daga farkon tahiyya, ila akhiri, ila akhiri, ya zuwa ƙarshe. Sai malai ce wala yushiru bi isba'ihi al-yusra, amma baka nuni da dan yatsan ka na hagu, baka nuni da dan yatsan ka na hagu. Wa yaf'alu hadha kulluhu fi tashahhud, haka mutum zaka yi wannan ne gaba ɗaya, kulluhu fi kulli tashahhud, a duk inda zaka yi tahiyya, wato sallar zama guda gari da ko kuma zama biyu. To a nan ashe ai ya gabata gare mu yadda mutum yake dora hannun shi ai akan katattarun shi, akan cinyoyin shi a lokacin da yake tafiya ko? To yanzu wajen ashe hannu, shi wannan hannun dama mun ga cewa hannun hagu ana dora shi ta yadda sauran shi na kan katattara, sauran yatsun za su sauko kan gwiwa. To wannan shi kuma yanzu za ka dora shi akan cinyarka, sai dai wurin dorawar haka za ka dora shi, wato kaihin shi zai za ka yi haka ne ka rinka motsa a haka, ko kuwa a jicce shi za ka yi haka. An fahimci wannan? Ran gwada muku da misalci. Yanzu misali, idan na so ina tahiya, in na ɗora hannuna haka, haka ne zan ɗora shi kamar yadda daman wannan na ɗora shi a haka, ko wannan hannu haka zan mishi. An fahimta? Wannan malamai duka biyu malamai na gani, amma abin da yake dacewa shi ne kwantar da shi ɗin, saboda shi zai dacewa da yanayin saitin wannan hannu. An fahimci wannan? Wannan shi ne al'ahsan, wallahu a'lam. To sai malai ya ci gaba da cewa sigatu tashahhud, sigogi da suka zo a babin tahiyya. Siyagu tashahhud, sigogi da suka zo da tahiyya, wa du'a ba'dahu, da addu'ar da ake yi bayan tahiyya. Malai ce wa tashahhud, yin tahiyya wajibul, wajibi ne. Idan nasiyahu, idan mutum ya manta tahiyya bai yi ta ba, sajada sajada tai as-sahw, mutum za ka yi sujada ta rabkanuwa sanadiyar ka manta tahiyya din. An fahimta? Sai ya ce wa yaqra'u sirran, idan mutum kana tahiyya ba ka bayyanar da karatun tahiyya, kana yin shi ne a asirce. Wannan yana daga cikin kurakuran da waɗansu mutane ke. Za ga mutum yana sallah, wani lokaci ma mamu ne, za ga yana sallah yana bayyanar da addu'o'i, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, yanzu yana tahiyya yana bayyanar da ita, yana tashwishi, wato yana damuwa yadda suke kewaye da shi. Tahiyya idan ana yin ta ɓoye ta ake yi, ba a bayyana ake yi ta. Wasighatu, sigar yadda ake yin tahiyya shine at-tahiyyatu lillahi, at-tahiyyatu lillahi.
Wannan ma mutane da yawa na kuskure wajen gayyata, sai ga ya ce at-tahiyyatu lillahi. At-tahiyyatu kuskure ne. At-tahiyyatu, at-tahiyyatu, at-tahiyya sangiliya din kenan, mufrad din kenan guda ɗaya. At-tahiyyat wannan jami'in kenan, wato da yawa. At-tahiyyatu lillah, dukkan kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah, was-salawatu da salloli, wat-tayyibat da ababen da suke sa kyawawa. Assalamu ala nabiyyi, amincin Allah ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wa rahmatullahi da rahamar Allah, wa barakatuhu da albarkar shi. Kun ga nan malam bai ce assalamu alayka ba, sai ce assalamu ala nabiyyi. To a nan ya sa lamba ɗaya, sai ce hadha huwa al-mashru'u ba'da wafatin nabi. Wannan shine abin da aka shara'anta mutum yayi bayan rasuwar annabi. Wa huwa thabit, kuma yin gayin cewa assalamu ala nabi shine ya tabbata fi tashahhud ibn Mas'ud wa Aisha wa ibn Zubayr wa ibn Abbas. Yace wa man sha'a at-tafsila fa alayhi bi kitabi sifati salati nabi. Yace waɗannan sahabbai Abdullahi bin Mas'ud, Aisha, Abdullahi bin Zubayr, Abdullahi bin Abbas, ya tabbata da gare su cewa bayan rasuwar annabi abin da ake cewa alaihi salatu wassalam, abin da ake cewa ya zo tahiya sai ya ce assalamu ala nabiyyi. An fahimci wannan? Waɗansu malamai ko suna ganin a'a, ko da bayan rasuwar annabi za ka iya cewa assalamu alaika. Tunda malaman da ke cewa ba za ka ce assalamu alaika ba, suka ce in ka ce ba annabi assalamu alaika, ai kamar yana raye ne tare da kai, kana gaibai khitabi, kana ga magana da shi gaba da gaba, assalamu alaika anta ayyuhan nabi. To yanzu kuma babu shi, sai ka ce assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata ga annabi. Malaman da suka ce ya halatta ka ce assalamu alaika, suka ce ko da ko bayan ya rasu ya halatta ka faɗa. Suka ce ai dan lokacin yana da rai ma, ai a Madina yake, wani na Misra yana sallah, yakan ce assalamu alaika, yana gaban shi ne? Ce bai gaban shi. An fahimci wannan? Suka ce sannan kuma ai duk da annabi bai raye, in kai mai salati, kai roƙa mai aminci, sai an maida mai ran shi a gwada mai a ce gawa ne ya maka salati. To kamar dai ka ce mai assalamu alaika, kamar ka mai khitabi ne, ba matsala ba ce. An fahimci wannan? Suka ce sannan Umar bin Khattab ya koya wa mutane tahiyya bayan rasuwar annabi akan mimbari, yana cikin Muwatta na Imam Malik. Suka ce akan mimbari Umar sai ya karantar da mutane assalamu alaika, bai ce assalamu ala nabi ba. Shine sai malamai suka ce to kenan wannan na nuna cewa ba dukkan sahabbai ne suka tafi kan cewa ana cewa assalamu ala nabi ba. Da haka abin da yake sahihiyar magana, al'amru wasi, akwai ruwa cikin lamarin. In ga gana maka ce assalamu alaika, in ga gana maka ce assalamu ala nabi, babu bambanci insha Allah. Kaga ai ko in ka zo yi ma annabi sallama a wajen kabarin shi, ba ya da rai, amma me zaka ce? Assalamu alaikum ko assalamu alaikum, khitabi ne kake tare da bai da rai. An fahimci wannan? Yawa. Wa rahmatullahi, da rahmar Allah, wa barakatuhu, da albarkatun Allah su tabbata kan annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata kan mu, wa ala ibadillahi salihina, da kuma kan bayin Allah na gari salihai. Idan ka ce, annabi ce in ka ce wa ala ibadillahi salihina, to ka roki aminci ga dukkan bayin Allah na gari, mala'ikunsu da ‘yan adam ɗinsu. Kun ga wannan na daga cikin abin da ke nuna maka babu fa'ida a matsayinka na mutumin kirki kana gaba da ɗan uwanka mutumin kirki, baya da wata fa'ida. Dan ka gama gaba da shi, zaka zo kai tahiya ko kai mai addu'a. To me na gabar kuma? Ba ka lokaci ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duka waɗannan sifofin guda biyu, ka ce ma annabi Abdullahi wa rasuluhu, ba yabon da za ka yi ma annabi ne ke wannan. Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzon Allah. Wannan sai nuna kaga annabi Abdullahi ne, Bawan Allah ne, wato shi annabi ba abun bauta ba ne, ba a bauta mishi, bawa ne na Allah. Sannan kuma an fifita shi, an darajanta shi akan mu da risala, aka ce mai wa rasuluhu. Da haka annabi shine khairul khalqi, ya yi halittu gaba ɗaya, ya yi dukkan annabawa, ya yi dukkan manzanni, ya yi duk wani adam da ka sani. To amma wannan ba zai saka bashi matsayin Allah ba kuma. Shi yasa lokacin da wadansu suka zo suna ta yabo annabi, ce musu kai, inna ma ana abdu, ni bawa ne Allah, fa qulu Abdullah wa rasuluhu, ku rinka ce min bawan Allah, manzo Allah. Yace la tatruni kama atratin nasara almasih ibn maryama, kada ku rinka wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka yi ma annabi Isa, har suka rinka ce mai dan Allah. Yace ni bawan Allah ne, manzo Allah, ku rinka ce mini bawan Allah, kuma ku rinka ce mini manzo Allah. To kaga annabi kenan baya son ka kai shi matsayin da ya wuce nashi. Amma a yanzu a sufaye mutum zai zo ya zauna a kujera, a ce mai shi ne Inyasi, ya girgiza kai, a ce shi ne Tijjanin ma, ya gyaɗa kai, a ce kai shi ne ma annabi, kuma yana zaune, a ce kai shi ne ma Allah. Yanzu irin wannan masu hankali biyu na shakkun kayarcin wannan mutum wanda za a ce ma Allah ka yarda, mai hankali na shakkun kayarcin ka. Da haka suke tanana ta addinin musulunci da sunan son annabi. Mutum ya zo yi ma annabi waƙa ko yi ma annabi waƙe, amma ya ba annabi matsayin Allah, wai shi a wajen shi yana son annabi ne. Wanda da annabi yana da rai, da annabi ne mutumin farko da zai faɗa da kai, saboda annabi bai son ka bashi matsayin Allah. Da haka masu yin waɗannan waƙoƙi wanda ake ce ma waƙoƙin yabon annabi alaihi salatu wassalam, mutum ya yi waƙe, ya rubuta kasida ko ya yi shi'ir ya yi bi annabi, wannan ba wanda ke inkare shi, dan sahabbai sun yi difa'i ga annabi, sun baiwa annabi kariya, sun jinjina mishi, irin su Hassan ibn Thabit, irin su Abdullahi ibn Rawaha. Amma sharadin kada a yi guluwi, kada a yi jafai. In kai guluwi shine me? Ka kai annabi matsayin Allah, ka ce annabi shi yadda duniya, shi yadda lahira, ka ce ga ku kun zo gaban annabi, in bai taimake ku ba za ku halaka, to ka bashi matsayin Allah ke. Ka ce annabi mun ka damuwar mu a wajenka, to wannan ka bashi matsayin Allah ke. Kamar yadda kada ka yi jafa'i ka rage ma annabi daraja, ka ɗauka cewa annabi ma kai ai kamar ka ne. An fahimta? Ko a'a, mutum ya ce ba, yanzu in ka ce ba annabi, da ka ce mai habibullahi ko Khalilullah ne? Ka ce mai Khalilullah, saboda alkhulla martaba a'la min al-mahabba. So daɗin Allah wani mataki ne na soyayya wanda ya huce al-mahabba. To da yawa sai ka ce habibullahi, a'a, kamar mutum ne misali a babin rayuwar mu tsakanin mutum ne yana general, sai ka zo ka ce mai mon colonel, ni kai ka rage mai daraja. An fahimci wannan? To waɗannan ababen duk sai an kula da su, duk sai an kula da su. Amma waɗannan rudaddun 'yan matan dandalin soyayya nan, kaga fasika, fajira, mutabarrija, wai da ke wa annabi. In kina so annabi da gaske, sai ki bar fasikanci. In kina so annabi da gaske, ya miki umarni a shari'a da ya zo da ita, ki tsayar da sallah, ki suturce jikinki, ki sutura, ki kula da shari'a. Amma kin zo jiharan naharan kina saba ma annabi, amma kuma kina wai annabi, wai ke masoyiyar annabi ce. Wai har ka ji saboda fasikanci mace na waƙa da ce annabi gani rungumanni, annabi din ne zai rungume ki, annabi ne zai rungume ki. Ko kuwa kaga yadda suke yanzu a Facebook, sai ga mace ta caɓa ado, ta hito tsiraici, ta matse ko ina, ta saka riga matsatsa, ta sa wando matsacce, sai ta ce duk mai so annabi ya dangwala ni, duk mai so annabi ya min like. Wannan ba cin mutunci annabi ba ne? Wannan ba cin mutunci annabi ba ne? Ki ɗauko fajirci ki ɗora kan Facebook, ki ce wa duk mai son annabi wai ya dangwala ni. Wannan rashin sanin kimar annabi. Ko mutum ya zo ya ce yana yabo annabi, yana kaɗe kaɗe, yana raire. Wani da daga shi ɗan yayi wasa da shi zai yabo annabi, wasu ya cire takalmi, sai aka ce to me sirri haka? Ita shi bai iya kiran suna annabi yana da takalmi, amma kuma ga piano a baya ana kaɗa, ga gitar ana kaɗa, su saka takalmin ya zalle, amma shi piano ne da gitar ɗin bai zalle. To haka shi ɗan yake ta wasa da waɗansu mutane. Kun san ko abin da yake ibada, in ba kai anniya ba, sai shi ɗan ya shiga a cikin shi ya ɓata maka hanya. To waɗansu ta nan shi ɗan ya kullo musu.
Malai ce yusalli ba'dahu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya ida salati ga annabi, in ka ida tahiyya za ka yi ma annabi salati. Wannan koda tahiyar farko ce, koda tahiyya ta farko ne ma annabi salati. Fa yaqulu, sai mutum ka ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka sa salati ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalla annabi Muhammad, kama sallaita, kamar yadda ka sanya salati, ala Ibrahima, akan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da iyalla Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allah ka Ubangiji ne mai godiya kun buwaye. Allahumma ya Allah barik ala Muhammad, ka sa albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da yalla annabi Muhammad, kama barakta, kamar yadda ka sanya albarka, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da yalla Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. To a duniya ba wani salatin da za ka yi da yake salatul Ibrahimiyya, babu shi. Saboda salatul Ibrahimiyya shi ya tabbata daga halshin annabi alaihi salatu wassalam. Amma wani salatul fati, wani salatul Tunjina, wani salatin kaza da kaza wanda ake kirkirowa, wani ya ce ko dai annabi ya zo ya kazatan ba a mafarki ba, bayan kuma ya rasu wai ya zo ya bashi wani salati, ko mutum ya zo ya ce a mafarki annabi ya bashi wani salati mai wata gara basa, wannan shirme ne da wasan shidan da yake yi da sufaye. Ba a ɗaukar addini a mafarki. Addini ana ɗaukar shi ne a Ƙur'ani da sunna. A Ƙur'ani da sunna. Bayan annabi ya rasu, ka zo mana da wani salatin da wanda ya karanta shi so ɗaya yakan yi so daidai da karatun Alƙur'ani so 6,000. Kai, wannan wace da hauka ce? Maganar annabi, salatul Ibrahimiyya, aka ce kuma wai salatul fati ya yi duk wani salati da za ka yi a duniya. Wannan shirme ne, ba ya da alaƙa da shari'a. In kana so ka yi salati mai mafi lada, ka yi salati wannan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe salatul Ibrahimiyya. Wa in shi'ta qulta, wa in shi'ta, in kaga dama, wa in shi'ta al-ikhtisar, in ka so ka takaitar da salatul Ibrahimiyya, qulta, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Thumma, bayan ka'ida tahiyya, ka'ida salati ga annabi, ya takhayyaru fi hadha at-tashahhud, sai ka zaba a cikin wannan tahiyya din, min ad-du'a'i, nau'ukan addu'o'i, addu'o'in alwari wanda suka zo daga annabi alaihi salatu wassalam, a'jabahu ilai, ka zabi wanda suka hibirge ka, fa yaɗu Allah bihi, sai ka roki Allah da shi. Shi kuma ko a tahiyya ta farko ma kana iya kai addu'a. An fahimci wannan? Sannan kuma abinda aka fi so, ka yi addu'a da addu'o'in da suka zo daga annabi alaihi salatu wassalam. Dan annabi ya fi ka iya larabci, kuma ya fi ka sanin kalmomin da aka in an yabi Allah da su, Allah zai gaggawar karɓawa. Sannan annabi ya fi ka ladabi da girmama Allah, da haka abin da ya zaɓan maka ya yi ma alkhairi sama da wanda kai ne ka zaɓe shi. Shi yasa su da dama ni 'yan arabiyar mu sukan bani tausayi. Kowa so yake ya kawo hamdala irin tashi, kowa so yake kirkiro salati irin nashi. Ka ji wani salati mai takallufi, ta daka daka li azamati, wanda dukkan kake ba wala. Kana yin innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, ya fi duk wanda zaka yi, inda wannan annabi ne. An fahimta? Ba tare da muna cewa ba haramun ne kai wata hamdala ta larabci ko kai wani salati na larabci, in dai ba wata falala ka same ba. Kawai saboda larabci ne kai ba laifi, amma dai wallahi na annabi ya fi shi. Dan ba kai annabi ya larabci ba. Kamar yadda muka yi, ya yi ka sanin girman Allah, ya yi ka ladabi, ya yi ka sanin kalmomin da Allah yake cancanta sama da kai. Da haka ka daina wahalar da kanka. Ar-raka'atu thalitha war rabi'a. To sai game da hukuncin yin raka'a ta biyu, raka'a ta uku da huɗu. Thumma yukabbiru, sannan sai mutum ya kabbara wujuban, a babi na wajibi. Was sunnatu, abinda as-sunna, an yukabbira, mutum ya kabbara, wa huwa jalisun, yana zaune. Wa yarfa'u yadayhi, sannan ya daga hannayen shi guda biyu a hayanan, a wani lokaci, wato lokacin zai taso a wani lokaci sai ya yi daga. A nan kun ga Sheikh Al-Albani ya ce a ina ke kabbara? A zaune. Ma'anar wannan, kamar ka gama tahiyya, in zaka tashi daga zaunan sai ka ce Allahu akbar, sannan sai ka tashi. Wannan shi zahirin abin da maganar malam ke nuna.
Wanda haka waɗansu malamai suka tafi a kai, gini kan wani hadisi da ke cikin Sunan Abi Dawud. Amma a Shekul Albani da kanshi akwai cikin sautiyya ɗin shi wanda zaka ce yana nuna cewa kakan fara kabbara ne a zaune, kana gama miƙewa kabbara ta kare. Wanda kuma wanda ita ce magana sahihiya, ita ke dacewa da riwayoyin da ke cikin Bukhari da Muslim. Ita ke dacewa da riwayoyin da ke cikin Bukhari da Muslim. Tunda annabi an ce idza qama, idan ya zo zai tashi, to kabbara, sai ya kabbara. Wato hina yaqumu, lokacin da yake yunkurin tasowa, lokacin yake fara ainihin kabbara. An fahimci wannan? Thumma yanhadu, sannan mutum ya tashi ila rak'ati thalitha, zuwa raka'a ta uku, wa hiya rukun, raka'a nan ta uku rukuni ce, kallati ba'daha, kamar dai raka'ar da ta biyo mata bayan ta, raka'a ta huɗu. Wa kadhalika yaf'alu, haka ne mutum zai idan arada al-qiyama, idan yaso zai tashi ila rak'ati rabi'a, zuwa ga raka'a ta huɗu. Walakin sai dai shi mutum qabla an yanhada, kahin ya miƙe zuwa raka'a ta huɗu bayan ya yi da ta uku, yastawiya qa'idan, zai zauna ya daidaitu a zaune, ala rijlihi yusra, akan kawar shi ta hagu, mu'tadilan, yana mai daidaituwa, hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'i, har sai kowane kashi ya koma a wurin shi. Wannan kaga mai kenan? Jinsatul istiraha. Yawa. Thumma yaqulu mu'tamidan, sannan sai mutum thumma yaqulu ne a wajen ku ko yaqulu? Yaqulu bil qawli, a wannan kuskure. Thumma yaqulu ya kamata ya zama. Sannan sai mutum ya tashi mu'tamidan ala yadayhi, yana mai dogaro akan hannayen shi guda biyu, kama fa'ala, kamar dai yadda mutum kai fi qiyamihi, lokacin da kake tashi ila rak'ati thaniya, zuwa ga raka'a ta biyu, cewa za ka yi mai ajinu akan ajinu ne maliki magana. Thumma yaqra'u fi kullin min ath-thaniya. الثانية هو الثالثة؟ الثالثة هي كما الثالثة. ثم يقرأ في كل من الثالثة والرابعة سورة الفاتحة وجوبا. Sannan mutum za ka karanta a cikin kowace daga cikin rako'i, wato daga raka'a ta uku da ta huɗu, za ka karanta Fatiha wujuban, wannan wajibi ne. Wa yudifu ilaiha, za ka iya karawa wani lokaci bayan ka gama Fatiha, ka ƙara ayatan, ka karanta aya guda, au aksara, ko abin da ya wuce aya ɗaya, ahyanan, wani lokaci, wato ba kullum ba, ahyanan, wani lokaci wanda ba kullum ba. To sai mala ya ce ga wata mas'ala: al-kunutu, hukuncin yin al-kunutu, wa mahallu, da kuma ina ne ake yin kunutu. Ha, al-kunutu lin nazila, akan yi al-kunutu idan wani abu ya sauko, wato in wata mas'ala ta faru, da kuma inda ake yin kunutu, kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i. Wannan malam zai magana. Abin da ya sa malam ya kayyade kunutu, ya ce al-kunutu lin nazila, dan ya nuna ma al-kunutu ba a yin ta in babu sabab. Gini kan wannan hadisin da ya zo, ko kuma gini kan wannan maganar da take a cikin littafin fiqh, musamman na Malikiya da sauransu, cewa a cikin kowace sallar asuba za a yi alkunutu. Kaga wannan ba daidai ba ne kenan, wannan bai inganta ba. Su Malikiya da wanda suke gani ana yin alkunutu kullum da sahi, dalilin su shine suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ma zala yaqnutu fi salati subhi hatta farqa dunya. Wannan hadisi ne cewa waya Annabi bai gushi ba yana alkunutu kullum a sallar asuba har sai da ya rabu da duniya. Ko da a nan cikin Bulugul Maram ai Ibn Hajar ya kawo shi, sai dai wannan hadisi munkar, hadisi ne munkar, an fahimta, bai inganta ba. Sannan ko da ya inganta, me ake nufi da alkunutu a cikin wannan hadisi? Saboda kalmar alkunut tana da ma'anoni daban-daban a Larabci. Alkunutu tana iya ɗaukar tsayuwa kai sallah mai tsawo. Wa zai ba mu aya akan wannan? Alkunut wadda take nuhin qiyamul layli, ka tsaya kai sallah mai tsawo. Ha?
وقوموا إلى
Wa qumu lillahi qanitina.
A amman huwa qanitun aha ana al-layl. Aiwa ne nan ga menene al-qunut? Shine ka tsayi kai sallah mai tsawo a cikin dare. An fahimta? Sannan al-qunut tana zuwa da ma'ana as-sukutu, shuru. Wa qumu lillahi qanitina. Ai sababin nusulin da shine da ana magana cikin sallah, sai Allah ya ce a'a, daga yanzu wa qumu lillahi qanitina, ku shiru, ku daina magana a cikin sallah. Shine ma'anar qumu lillahi qanitina. Sannan al-qunut yana zuwa da ma'anar yin addu'a irin wanda annabi ya saba yi a cikin sallah, wanda aka sani ne al-qunut irin wannan. To kaga wannan duka al-qunut tana zuwa da waɗannan ma'anoni. Sai suka ce wancan hadisin ko da ya inganta, abin da yake nunawa annabi bai gushe ba yana tsawaitar da sallar asuba har sai da ya bar duniya. Don wannan shine tabbata cewa sallar asuba annabi yana tsawaitar da ita. Shi yasa ya karanta ayoyi 60 zuwa aya 1. Kamar yadda kalmar alqunutu tana zuwa da ma'anar at-ta'atu, wal qanitina wal qanitat, shine masu yi ma Allah da'a maza daga cikin maza da masu yi ma Allah da'a daga cikin mata. Da haka alqunutu tana zuwa da ma'ani wanda suke daban-daban. An fahimci wannan? To amma idan akwai wata matsala, musulmai sun shiga wata damuwa, za su yi ma kansu addu'a ko a'a za su yi wata mugunyar addu'a kan waɗansu maƙiya, to a lokaci ake yi alƙunutu. Sannan alƙunutu ba wai ana yin ta sallar asuba ba ne kadai, a cikin dukkan kamsu salawat ana yi. Akan yi asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Sannan jaharar ake yi a bayyane, ba shiru ake yi ba, ta yadda babu mai shin abin da kake gani. To wani zai iya cewa idan na zo na isko liman yana sallah yana alkunutu, ya halatta in bi shi? Sai ce ya halatta ka bi shi, ba matsala ba ce, wannan bai lalata sallah. Sai dai abin tambaya, idan shi yana alkunutu ya yi shiru ba ka jin abin da yake faɗa, ni za ka yi kai? Sai mu ce nan ya danganta a ina ne yake yin alkunutu. Kaga idan yana yi kayan ruku'i, to sai mu ce kai ta karanta Qur'ani. Tunda bayan ka yi da Fatiha, idan ka samu damar mai karatun Alqur'ani, sai ka karanta surar da ka ga dama. Idan kuma ba'da ruku'i ne, bayan ruku'i ne, sai mu ce to kai ta karanta addu'o'in da suka zo annabi yana yi bayan ruku'i. An fahimci wannan? Malai ce wa yusallu lahu, ana sunnanta ma mai sallah an yaqnuta, yayi alqunutu, wa yad'uwa lil muslimina, yayi ma musulmai addu'a. Yad'uwa lil muslimina, ba ala al muslimina ba. A akwai bambanci tsakanin addu'a'u ala da addu'a'u lahu ko addu'a'u li. In ka ce addu'a'u lil muslimina, shine kai wa musulmai addu'a ta alheri, Allah ya musu rahama, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya tsare su, Allah ya kawo musu buɗi. Amma addu'a'u ala, bakar addu'a ke, Allah ya saukar maka suwa da kwaran kwasa, Allah ya halaka su, ya daga daga da su, wannan shi ake cewa addu'a wa ala. Wannan ya tuno min da wata kissa da wani daga cikin yan uwanmu da suke karatu Madina yake gaya ya ce wani ɗalibi da ya zo lokaci akwai waɗansu ‘yan matsaloli a nan Nijar, sai ya zo wajen limamin haramin Madina, yana ganin Al-Huzaifi, sai ya rubuta wa malam wasiƙa, ya ce malam muna nema gare ka an tad'u ala musulmi da fil Niger. Ana ce to in yi addu'ar bala'i yake na akan su, ni suka yi a wai ana nan akwai matsala, muna son Allah ya kawo musu mafita. Aka ce a sai ka ce addu'a lil muslimina ba ala muslimina ba. Kun san larabci ke da ka dan canza wani abu sai ma'ana da canza. Linazilatin nazalat bihim, saboda wata mas'ala da ta sauko musu, wata larura ko wani al'amari da ya taso. Wa mahallu hadha idza qala ba'da ruku'i rabbana wa lakal hamdu. Inda ake yin alqunutu in a sallar farilla ce shine ba'da ruku'i. In a sallar farilla ce, wannan shi ya dacewa. Akwai malaman da suka tattaro asa da hadisai da suka zo a babin kunutu, suka ce abin da yake bayyana wallahu a'lam, in za ka yi alkunutu in a sallar farilla ce, to za ka yi ba'da ruku'i.
Amma in a witiri ne, to sai kai qablar ruku'i. An fahimci wannan? Duk da wasu malamai suna ganin a al'amarin akwai yiwuwa saboda wasu athar su mar suke ko hujjar su. Walaysa lahu du'a'un ratib, ita al-qunutu ba ta da wani addu'a, ta da wata addu'a guda wadda za a ce kullum ita ake yi, ita ce ratibar da ake yi. A'a, wa inna ma yad'u fihi bima yatanasabu ma'a an-nazila. Za ka yi addu'a ne da gwargwadon abin da ake cikin shi, abin da ya zo ma musulmai din, annazila din kenan, abin da ya sauko wa musulmai za a yi addu'a daidai da shi. Idan tashi hankali ne misali, kaga sai addu'a tashi hankali. Idan misali matsala ce ta ana kashe waɗansu musulmai, to sai ka yi addu'a daidai da abin nan da ya dace. Da haka ba a cewa ga addu'a guda wadda kullum ita ce za a rinƙa yi. A in dai qunutun nawazil ce. An fahimci wannan? Wa yarfa'u yadayhi fi hadha ad-du'a, kun mutum yana daga hannayen shi a fi hadha ad-du'a, a cikin wannan addu'a. To kun ga wajen daga hannu cikin addu'a, musulmai da yawa suna kuskure, ba su yadda ake daga hannu ba. Yadda ake daga hannu shine kamar yadda kake riƙe kwanon ruwa idan zaka sha, haka sai ka game hannayen ka ke addu'a. Amma mutum ne wani abu haka, wani ma za ka kamar zai tashi, kamar mala'ikun za su riko mai da yayi wani abu haka. Wannan duk guluwi. An fahimta? Wannan duk guluwi. Wannan kuskure, guluwi ne sosai. Ba samu ba annabi yana daga hannayen shi sosai, sai dai addu'a ulistisqa nan kai ya kai matuka, ya ta daga hannayen shi har sai ana ganin hamatan shi. Amma idan ba ka ba, addu'a annabi daidai haka yake kara. Sannan yana daga cikin kurakuran shafawa bayan an yi da. Ba wani hadisi sahihi da ya zo wanda ke cewa in ka ida addu'a ka shafa mu cikin ka. Wurin da ake shafa addu'a wurare ne guda biyu. Wuri na farko, in ka zo za ka shiga kwana, za ka yi barci, hadisi ne a Bukhari, annabi ya ce ka haɗa hannayenka ka karanta Falaki da Nasi a da su ayyukan abu sauran addu'o'in da ake karantawa, sai ka busa ka shafa ma jikinka inda hannayenka ke iya kai. Wannan ya tabbata sunna wurin kwana, wurin barci. Wuri na biyu, idan mutum bai da lafiya, ana iya yi mai addu'a a inda babu lafiya din a shafa mishi, ko yayi addu'a ya maka shi ya shafa mai. Wannan ma ya tabbata sunna. Aisha take cewa da annabi baya da lafiya, takan yi mishi addu'a, sai ta hura a hannun, sai ta shafa da hannun saboda albarkar da ke ga hannun shi. Yana ga wannan ya tabbata sunna. Amma bayan addu'a da ake yi haka kai kadai, ko a saboda wata buƙata musulmai sun haɗu sun yi addu'a a tare, to ba a shafa. In ga ida kawai ka sauke hannunka. Waɗansu malamai ma suka ce ba mai yin haka sai jahili, wai alamar ma jahili ce. An fahimci wannan? Wannan duka yana daga cikin matsalolin da ya kamata musulmai su gane. Wajen shafawar ma, abin da yake bakin ciki, wani musulmin zai kamanta kanshi da Kirista, sai ga mutum ya yi haka.
Wasu ma kasa yana yi.
Ha?
Wasu ma in sun gama sai su yi haka.
Ina zuwa ga wani haka, me yake nufi? Me bambanci shi da masu yin haka ne? Su abu guda ne. Kai kayi da hannu biyu da su ko sun yi hannu guda. To ballantana mu in ka zo dashi za ka sha mamaki. Wani za ka yi yana da haka, sai ka kamar ɗaure kashi ne, yanzu kuma ya haka, wani sai ya haka, wani ma inda yake zaune sai ya sha wani layi duk ya haka. Ka san ita bid'a inda take muguwa ke ne, inda aka buɗe ƙofar ta, in ka bar ta nan baɗi kayan ka zo za ka su ta, don kowa ƙarawa yake, kowa yadda ya fahimta zai. An fahimta? Amma ya ga tsaya ga sunna, za ta tsaya ce a ɗaya. Sunnar Indiya da sunnar Saudiya da ta Algeria da ta nan Niger da ta Najeriya, in dai sunna ce to abu guda ce. Amma bid'a kowane gari da irin nashi sa. Allah ya tsine wa bid'a albarka. Wa yarfa'u yadayhi fi hadha ad-du'a wa yajharu bihi, zaka bayyana da addu'ar idan kana imaman, idan kai liman. Yawa. Wa yu'minu alayhi man khalfahu, wa'anda suke baya kuma za su cewa amin. Fa idza faraga, idan mutum ka ida addu'ar, kabbara, sai kai kabbara, wa sajada, sai ka je kai sujada. To ga wannan mala ya gama bayani kan alqunutu a cikin farilla, sai ce qunutul witri, alqunutu da witri, wa mahallu, da kuma inda ake yin alqunutu, wurin yin ta, wasigatu, da kuma sigar yin alqunutu ne. Yace wa amma alqunutu fil witri fa yushra'u ahyana. Kunutu da ake cikin witri ba kullum ake yi ba, wani lokaci ake yi. Ashe kaga ba a yin kunutu misali a cikin Ramadan tun daga farkon Ramadan har ƙarshe. A abin da ya dacewa wani lokaci yayi alkunutu, Wani lokaci a bai. Wa mahalluhu, amma kaga in kunutu na witir ne, wurin da ake yin shi ne qabla ruku'i, kafin ruku'i, kamar yadda na gaya baya. Khilafan li qunutin nazila, sabanin kunutun da aka yi dan wata matsala da ta sauko. An fahimta? Wa yad'u fi, a kunutu na witiri mutum zaka yi addu'a bima ya'ti, da wannan addu'ar da zaka so ka ce: Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shirye da ni cikin da ka shiryar, wa afini, ka bani lafiya, fi man afaita, cikin da ka ba su lafiya, wa tawallani, ka jibince ni, fi man tawallaita, cikin da ka jibince su, wa barik li, kuma ka sa mini albarka, fi ma a'taita, cikin abin da ka bani, wa qini sharra ma qadaita, ka tsare ni daga sharrin abin da ka hukunta, fa innaka taqdi, dan kai ke hukunci Allah, wala yuqda alayka, ba a hukunci akan ka. Wa innahu, yadda al'amarin yake, la yazillu man walai, duk wanda Allah ka jibince shi ba zai taba kaskanta ba, wala ya'izzu man adaita, duk wanda Allah kake kin shi ba zai taba samun izza da buwayar ɗaukaka ba. Tabaraka rabbana, albarkatunka sun yawaita Ubangijinmu, wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka. La malja'a wa la manja minka illa ilayka. Allahu akbar. Wannan ka'ida wurin Allah kawai akwai. Duk wanda kake tsoro in yana nan, ina za ka yi? Sai ka yi nan. Haka ne? Duk wanda kake tsoro in yana nan, sai ka ruga da gudu kai na haka. To shi Allah in kana jin tsoron shi, to kuma wurin shi kake gudu ka zo. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi ya ce la malja, babu mafaka, babu mabuya, wala manja minka, babu kuma makubuta daga gare ka, illa ilaika, sai dai a zo wajenka. To ga wannan shi ke nuna maka cewa Allah ba a kwatanta shi da bai. Sai ma dai cewa hada du'a, ita wannan addu'a, min ta'limi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin karantarwar Annabi. Da haka fala yuzadu alaihi, ba a ƙari akai. Musa wannan yana daga cikin gangancin da ustazai ke yi sunna. Kawai sai ka ji mutum ya zo ya ƙara wani abu cikin addu'ar Annabi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Daga ya ce Allahumma innaka afuwun karimun. Wa ya saka ka ƙara? Kayan Annabi ya larabci ne, yadda ya addu'ar shi ka barta. Yadda baka ƙara wani abu cikin Qur'ani, haka addu'o'in Annabi babu ƙari a ciki. Ka bar su yadda suka so. An fahimci wannan? Ko mutum ya zo ya ce jazakallahu khairan, haka ya tabbata sunna. Sai mutum ya ce jazakar Rahman. Kayan Annabi sanin kalmar Rahman ne, ka bar ta yadda ta zuwa sunna. Jazakallahu khair, sai mutum ya ce jazakallahu alfa khair. Wannan kai larabci ma baka yi ba. Wanda zai bar jazakallahu khairan ya dawo ya ce alfa khair, ya nuna bai ma iya larabci ba. Saboda khairan ɗin nan na kira ce. An fahimta? Wanda ta'ummu kulla khairi, ta shafi duk wani alkhairi. Jazakallahu khairan, ko ma wani irin alkhairi. Amma in ka ce alfa khair, cikin duk alheran Allah masu yawa, to da dubu kawai kake zuwa bashi. An fahimci wannan? Kaga ashe ka ma rage ma addu'ar sai. An fahimci wannan? Dan haka fala ya juzu, fala yuzadu alayhi, yawa ba a karawa akan wannan addu'ar, ba a ƙara wani abu illa salatu alayhi. In ka yi da kai sai kai ma Annabi salati. An fahimta? Shi yi ma Annabi salati ne, fatajuzu li thubutiha an sahabati radiyallahu anhu, ya halatta ka ƙara ta saboda yi ma Annabi salati din ya tabbata sahabbai suna yi a witiri. Abinda Albani yake so ya ce, in ka zo za ka yi alkunutu, kawai da ka yi da wannan addu'a, to babu wata addu'a kuma da za ka yi, kawai sai dai ka yi ma Annabi salati, shi ke nan, daga nan sai a yi. To amma ku dubi yadda yau limammai suke. Mutum sai ya yi wutiri a minti 5, karatu da komai, amma du'a'ul qunut din sai ya awa guda. Hada khilafu sunna, khilafu sunna. Ku lura, ba wai kai abu mai yawa ba shine ake so, a ka dace da sunna, wannan shine abin da ake so. Wannan addu'ar Allahumma hadini fi man hadaita, in dai Allah ya karɓa ma ita, to ka tsira wa duniya da lahira, ba buƙatar wata wahala. Amma ga wai har littafi sai ga an yi wani dan kariran littafi wai adiyatul qunut, addu'o'in da za ka yi a qunut. Sannan yana daga cikin bidiyoyin da limamai suka shiga, at-taghanni bid du'a. Mutum yadda yake karanta Qur'ani haka yake karanta addu'a.
Wannan duka biɗa ce, wannan baya da asali, biɗa ce. Ko da ko kaji an yi a harami, ba sunna bace. A haramin ma ya akwai malaman da ba su wannan. Yanzu misali Abdullah Juhani, za saba ganin yana wutiri baya ta gani bin du'ai, baya ta gani. Alqur'ani ne kawai ake ma ta gani, amma banda ainihin addu'a. Thumma yarka'u, sannan sai mutum ya yi ruku'i, kama wa yasjudu, sai mutum ya yi sujada as-sajdataini, sujada guda biyu, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya ainihin ya riga ya gabata. To sai mu kwana a nan, in an jima in muka dawo sai mu ƙarasa littafin insha Allah ta'ala. Na'am.
Jazakumullahu khair.
Yau. Na'am.
Idan kana limami,
Eh.
wannan Allahumma hdini fi man hadayt.
Eh.
Idan kana wuturi, idan kana yi wannan kamar da kanka kawai kake.
A sai ka sa da jama'a. Kamar idan kana liman sai ka ce Allahumma hadina fi man hadaita, sai zamanto kana addu'a ne ga dukkan mutane gaba ɗaya.
Samu.
Wannan yana cewa hal yasihhu addu'a bi Allahumma la tad'a lana ila akhiri, kamar hayya halatta mutum ke wannan addu'a Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta. Wannan kuskure. Kana ce Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, Allah ka bar mana wani zunubi face sai ka gafarta mana. Amma ka ce fi maqamina hadha, a nan inda muke Allah kahin mu kusa a gafarta mana, to wannan jafa'i ne, rashin ladabi ne ga Allah. An fahimci wannan? Wallahu a'lam. Na'am.
Ya ta yi.
Na'am.
Ana ya ga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Eh, game da tahiyya nan malam guda ce kawai ya kawo. In muka koma ba asulin sifar salatin nabi, za ga tahiyya na uku su daban-daban ne, sannan kuma salati ma na uku su daban-daban ne. Idan ban manta a lafazin Abdullahi Ibn Umar shi yadda wahdahu la sharika lahu. Eh, na'am.
Du'a majlis nan da ake yi, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Eh.
Mutane da yawa da ana iya mishi subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha.
A kowa sai ya maka shi. Ya ka zo du'a kafaratul majlis ɗin nan, kowa shi zai. To in ka zo kana yi zaka ce ashhadu an la ilaha illa anta, ni ma zan ce ashhadu an la ilaha illa anta. A nan baka wakilta ta, ban wakiltar ka. Ka fahimta? Musamman babin shahada. In mutum ka zo kana shahada sai ka ce ashhadu an kanka ka sani ai. Sauran mutane kuma kowa kan shi ya sani. Wanda ya da zai yi da kanshi. Wallahu a'lam.
Amma wannan tambaya.
Na'am.